Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar tamu mai albarka, wato Ƙasar Hausa 24. Amma idan wannan shine zuwanka na farko cikin tashar tamu, a daure a danna mana subscription, sannan a danna mana ƙararrawa ta yadda idan muka saki sabon shirinmu zai zo kai tsaye. Mai sauraro zai iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Ƙasar Hausa a Facebook, Ƙasar Hausa a Instagram, Ƙasar Hausa a Twitter da dai sauransu. Ko kuma mai sauraro zai iya samun mu kai tsaye a website ɗinmu mai suna ƙasarhausa.com. Masu sauraron mu, za ku ji wani mummunan faɗa ya ɓarke a tsakanin mutanen marigayi Abubakar Shekau da 'yan ɓangaren ƙungiyar ISWAP da ke ta'addanci a yankin Afirka ta Yamma. Rahotannin Daily Trust ya bayyana mana cewa rigimar ta ɓarke ne a ranar Alhamis 15 ga watan Satumba shekara ta 2002, wadda hakan ya jawo rasa rayukan 'yan ta'addan barkatai. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe a dalilin wannan rigima akwai wani ƙasurgumin kwamandan 'yan ta'addan Boko Haram wadda aka fi sani da suna Ƙundu. Ƙundu na ɗaya daga cikin jagororin a ɓangaren marigayi Abubakar Shekau. Ya samu rasa rayukansa da shauran mayaƙa barkatai a wannan ƙungiya. Rikicin ya ɓarke ne a yankin garuruwan Dikwa da Bama, duka a jihar Borno da ke arewa maso gabas da ke tarayyar Najeriya. Wata majiya ta shaida mana cewa Ƙundu da sojojinsa sun jagoranci wani yin fashi ne, a hanyarsu ne suka haɗu da ƙungiyar nan ta ISWAP da suka zo a kan suka yi musu tarkon, suka yi musu ƙofar rago. ISWAP sun yi wa 'yan ɓangaren Abubakar Shekau ƙofar rago, wadda ya ba su dama suka hallaka wasu da dama a cikinsu. Wani masani a ɓangaren tsaro mai suna Zagazola Makama ya shaida mana faruwar al'amarin ta shafukansa na sada zumunta. A cewarsa Zagazola Makama, yayin an yi wa 'yan ɓangaren marigayi Abubakar Shekau illa yayin da aka samu wasu daga cikin 'yan ɓangaren ISWAP da raunuka da dama. Majiyar tamu ta shaida mana cewa an kashe sojojin Boko Haram, wasu sun tsere sun bar baburansu, sannan ɓangaren ISWAP ɗin ba su ji da daɗi. Kawo mana zaman lafiya a Najeriya da ma yankin Afirka baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu, a madadin abokan ayyukan namu Malam Kabiru Kebi da Malam Adamu Sa'id, ni Auwal Inusa Adam da na shirya na gabatar nake muku saduwar alkhairi.